من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا وكان بين ذلك قواما.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. إلهي ما دعوتك فاستجب لي وهب لي ما أشاء كما تشاء. أنا العبد الضعيف يقل جهدي إذا ازدحم الدعاة الأقوياء. ومن حسب الدعاء يفيد أجرا ولكن لا يرد به القضاء، فذلك جاهل، والجهل داء، وداء الجهل ليس له دواء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الخلق أجمعين. أرسله الله بالهدى والدين الحق إلى كافة الناس شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وأنار الطريق وأبان السبيل. تركنا على محجة بيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. باهك أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau nawa ga wata mal? A yau 6 ko 7 ko? 7 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan bagire mai albarka domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na musulunci. Allah Ubangiji ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Malam Mukhtar ya gabatar da wa'azi wanda ya dace da wuri. Allah ta'ala ba mu ikon aiki da abin da muka saurara daga bakin shi. Ya yi mamu bayani bisa kan kiyaye haƙoƙi na zamantakewa, musamman dai abin da na tarda yana bayani a kan shi shine tsare sirri a cikin zaman aure. Namiji ya zamo mai tsare sirri na matar shi, mata ta zamo mai tsare sirrin mijinta. Amma duk wanda ya zamo mai watsa sirri ne tsakankaninsu ko mijin ko matai, to wannan babu kwankwanto babu taɓaɓa, hanya ce ta taɓarɓarar da wannan auren. Duk lokacin da mace ta zamo Mai ɗaukan labaran abin da ya shahi ɗakinta ta kai ma wasu ko kuma ta faɗa ma abikiyarta, wai ita a wajenta wancan aminiyarta ce, don haka za ta iya buɗe baki duk abin da ke cikin cikinta na sirri ta amaye mata. Ka san magana wani bi ƙaiƙai take yi, wallahi riƙe sirri abu ne mai wuya. To amma in ka kasa riƙe sirrinka har ka iya ɓamɓasa ma wani, ko da uwarka ce, in dai har ka faɗa mata, to kakka zarge ta idan ita ma ta je gaba ta faɗi. Domin wanda ya fi kowa cancantar ya riƙe sirrin shi shine mai sirri ko? To yayi ta mari, yayi ta ma ƙaiƙayi, ka kasa mace kayanka, sai da ka ɓamɓasa ma wani, kuma sai ka ce mai wane to wallahi amana ce, wallahi kakka faɗi, a'a, bai iya ɗaukar wannan kayan nauyin. Kai fashi kayanka ne ba, amma ka kasa macewa. Imamu Shafi'i ya ce, idhal mar'u afsha sirrahu bi lisanihi wala ma alaihi ghayruhu fa huwa ahmaqu. Idza daqa sadrul mar'i an sirri nafsihi fa sadru alladhi yastaw'ibu sirra adyaqu. Yace idan mutum ya watsa sirrin shi da halshen shi da kanshi, to wanda ya zo yana zargin shi ya fi shi zama mahaukaci. Yace idan mutum ya kasa mace sirrin shi, ya ta mai kaikai ƙirjin shi ya kasa ɗauka, ya ce to ƙirjin wanda zaka ba ajiya ya hina ka macewa. Dan ka san magana wani bi in tana ma mutum ƙaiƙayi, in ba zuwa ya bai ɓamɓasa ta bai jin sauƙi. Wani malami wata rana a lokacin riwaya hadisai, to ya rawaito hadisai da yawa, yana da almajirai wanda yake tarawa yana faɗa musu. To sai nan almajiran nashi suka ɓata mai rai, sai ya ba su kwanje. Da ya ba su kwanje, ƙarshe shi ya ji bala'in wannan kwanjen ba su ba, saboda yana da labarai da yawa da yake so ya faɗa musu, amma suna ta mai ƙaiƙai, bai samu wanda zai faɗa ma ba. Ƙarshe sai ya je garken tumaki, ya tar da akuyoyi da su tunkiya, yana haddasa na wani an wane, dan ya ɗan samu sauƙi ya huddo wannan sirrin da ke cikin ƙirjin shi. Saboda aka riƙe sirri wuya gare shi. To amma duk wuyan shi, in sirri aka ce naka ne, naka ne, to ka iya aje kayanka. Yana cikin abin da mutane da yawa suka jahilta a cikin zamantakewa aure. Akwai abin da ma baka ɗauke shi sirri ba, amma sirri ne. Mace mai hankali mai basira, mijin da ta aura ba ta yarda ta je ta ba da labarin shi wanda ba na ƙwarai ba, komin ƙanƙantar labarin. Da kin ga kina cikin wadda za ki iya yin zaune ko cikin mata 'yan uwanki, ko kuma can gida gidanku cikin faminku, ko kuma kai koda daga ke sai mamaki ne, ki ɓamɓasa mata wani sirri, ki faɗa mata wani labari na zaman aurenki, to ina tabbatar maki da wallahi kin fara kama tafarkin rushewar aurenki. Ai ba a faɗin wani abu sai na alheri. Shi yasa masu hankali da masu hikima da yawa, wasiyar da suke ma mace in za a mata aure, cewa idan kin ga sharri ga mijinki ki ɓoye, idan kin ga alheri ki watsa. Mace mai basira wadda ta iya zamantakewa ita ce wadda kullum abin da take ba da labari na mijinta alheri take huddawa. Kai akwai macen da ita abokanta ma sai su ta dibin ta dace, ashe ita kuma tana nan tana haƙuri da mijinta. Saboda duk in ta zauna da su sai ta faɗa masu alheran shi, sai ta faɗa masu alheran shi, sai su ta gurin su ma su samu miji irin wannan. Amma idan mace ta zama kidahuma mara kai, ita ce za ta zo ta rugurguje aurenta da kanta, a ɗora ganin mijinta, wato mijinta yana tahiya amma tsirara kowa ke ganin shi. Ko gaban mata ya wuce sai su kalli juna su fashe da dariya. Ma'ana ga sungumin banza can wanda ke cutar matar shi, ma'ana ga sagalebe can, ga sullutun miji can. Wa ya maida shi sagalebe sullutu? Matar shi. Ita ta zo ta fallasa shi cikin mata, kullum ba ta da aiki sai caccaka shi, kamar dai ba shi yake ba ta abincin ci ba, kamar dai ba shi yake kawo ruwan da za ta sha ba a gidan nan, kamar dai shi kwata-kwata tun da ya zo tsiya ce da bala'i na sahe da na rana yake guma mata. Wannan yana cikin butulcin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa yawanci shi ke kai mata wuta. Butulce ma miji da ƙin ganin alherin shi kwata-kwata. Ka san ƙiyayya daban ci. Idan zuciyanka ta ƙyamanci mutum, to wallahi baka ganin alherin shi. Wani lokaci tun harkon zaman aure ƙiyayya take shigowa. Wani sai 'yan abubuwa ƙananu sai sanadiyar kawai wannan matai ta kyamanci wannan mijin kawai. Don haka yanzu duk abin da ya biyo baya zama haƙuri take sama wannan zaman suna.
Ce ni zama aure dai Allah na tuba, ba dai zama haƙuri ba ne miki. Ta yi ta kallon wai ita ta rako mata ne, alhali rishin godiyar Allah ne. Inda za ta auna wannan zaman da take tana ce mashi zaman haƙuri, zaman asara, zaman mugun abu, zaman tsiya, zaman kata'i, zaman jafa'i. Haka duk yawanci wannan zaman da take kira da wannan mugun sunan, inda za ta dawo ta auna tsakaninta tsakanin jawara unguwarsu wadda ake sako da ta gane ita tana cikin ni'ima. Duk wannan wahala da take sha, duk inda take mijinta bai mata abin da ya dace. Wallahi inda za ta diba wata jawara da ke zaune unguwarsu, jawaran nan watakila sai ta yi awara ta saida ta samu halal, watakila sai ta yi hara ta saida, watakila sai ta ta jibiya, watakila akwai 'ya'ya tare da ita. Yanda take fama ita neman take Allah ya bata miji ko wanda zai dora bata abincin safe ne kadai, ya barta da na rana da na dare, bata samu ba. Ke kuma Allah ya baki miji kyauta, ɓangaren abinci babu wannan matsalar, amma kullum kina nan zagi na safe, zagi na marece daban. Kullum kina nan baƙin ciki da kunci da tsoki kamar jaɓa. Kullum kina nan babu abin da kike yi sai wulakanci da ganin cewa ke kawai an cuce ki. Fatan kike ya sake ki, kina ganin wai in ya sake ki kin samu sa'a. Kin manta cewa akwai dubban jawarori da suke na wurin ba su samu mazaje ba. Mata da yawa zuciyarsu za ta saƙa musu wai in suka ma wannan mijin wulakanci suka rabu da shi, ai in sun je za su iya samun wani. Don haka yana cikin riƙe sirrin zamantakewa aure, duk abin da yake gudana. Dama tun lokacin wanda ya aure auro ki, ba ku yi ma juna alƙawalin ba za a samu saɓani ba, ko an yi wannan alƙawalin? Ka taɓa ganin inda za a ɗaura aure na mutum da mutum an ce to ga aure ne tsakanin wance da wance za a ɗaura, amma sun yi alƙawali ba za su saba ma juna ba, sun riga sun akwai wannan zancen cikin ɗaurin aure? Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am. Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku mataye daga cikin kawunanku. Ma'ana aya tana nihin matarka ita ma mutum ce yanda kake mutum, wani shashe ne na jikinka, kai ma ɗan adam ne, ita ma 'yar adam ce. Kenan ta iya saba maka matsayinta na 'yar adam, kai ma ka iya saba mata matsayinka na 'yar adam. Amma wace ce ake ce macen aure wadda ta san sirrin aure kuma ta iya riƙewa? Ita ce wadda in mijinta ya saba mata za ta rufa mai asiri. Ko uwarta ba za ta je ta gaya ma ba. Ina faɗa muku ko uwarta, saboda ni a waje na uwa ita ce ƙarshen wadda mace za ta kai ma sirrin. To wallahi in dai ba abin alheri bane ba za ki faɗi ma ko uwarki ba. Sai dai ki yi haƙuri ki shanye, kuma ki ta bin hanyoyi ya gyara ka irin haka ya ƙara maimaituwa. Ko kuma ki nemi ki zauna tare da shi ki kwatanta mai wannan kuskuren baki ji daɗin shi ba. In kuka fahimci juna shi kenan, ko labulan ɗaki bai ji ba. Amma in Allah ya sa hake daɗa mara kai ce, to kuskure guda da idan ki sun gani kin bi duniya da shi kenan. Ki faɗa ma abokanki masu shugawa, ki faɗa ma 'yan unguwa, ki je ki faɗa ma faminku. In ya ƙara na biyu, ki je ki barbaɗa. In ya ƙara na uku, to aikin shiga uku, aiki ya same ki. Kullum ma kuskure za a yi, ɗan adam ne. Kin yi kuskure da kika auri ɗan adam, da mala'ika kika aura in so kike ki aure wanda bai saba maki. Kin yi kuskure da kika aure shi matsayin shi na mutum, dole sai yayi ba daidai ba. Malam Mukhtar ya ba mu kissa, wadda kissa inda cikin littafi aka rubuta ta sai kai dibin tun nan da shekara 1000 ya faru. Amma wai yanzu ne abin yake faruwa kuma nan cikin Maraɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yasa dama waɗanda suka san sirrurrukan zamantakewar mutane sai kotu, sai masu shari'a. Wallahi can ne in ka ji wata badakala da wata riƙiƙiya, kanka sai ya buga. Yanzu ka dubi wannan misalin, to wannan misalin kunnai ne cikin jakkai, irinsu suna nan sun hi dubu wallahi. Kuma matsalolin da suke iya biyawa in dai mace ba ta iya aje sirri ko kuma miji suna da yawa. Akwai wani miji shi wanda duk in ya zauna cikin abokan shi labarin gidan shi ne shi ma ke kawo.
To Allah ya arzuta shi da mace wadda yana ƙaunarta, yana son ta. Sai yake sifanta wato kyawun wannan matai tashi a cikin abokan shi cikin fada. Kuma har ya kai saboda tsanani ya zama sagalebe sakarai, har ya kai yana sifanta yanda suke mu'amala ta kwanciya. Kai har ya kai yana ba da labarin abin da yake gudana da kuwar da take da kunnan da take idan yana mu'amala da ita. Sai da ya kai dukkanin abokan shi suna kwaɗayin su ma su sadu da wannan matar tashi, saboda kamar ya mata suntur ne gabansu. Duka ya siffanta ta komi da komi. Ashe wani yana nan ya sata a zuciya cikin wanda yake faɗa ma wannan labarin. Ya yi ta ba su labari har ya kai shi ma ya sanya wani abu ya aji a zuciyar shi. To ita matar tashi inda yake ba nan take ba, ita tana can Basara ya baro ta, amma ya zo nan yana ba da labari. Yo ayran nan sai wannan bawan Allah ya zo, tahiya ta kama shi, ya zo yana gayi, ai ni ma ka kwanan nan zan tahi Basara. Sai ya ce ai ka zan baka sako wajen wanci. Faɗuwa ta zo da zama ko? Sai ya ji daɗi, dama yana ta neman wai in ya je Basara ko ba a baya sako ba sai ya neme ta. Sai kawai aka yi katari ya ce zai ba shi sako ya kai ma wannan matai tashi. Sai ya ce zan ka isar da shi hannu da hannu. Sai ya ba shi saƙon wata takarda da ya rubuta wasu maganganu ya aika mata. Shi kuma wannan bawan Allah ko da ya je cikin garin babu inda ya nufa sai gidan. Yana zuwa gidan ya sallama ta hutu. Sai da yan mata ba'a ya zolaye ta, yayi wane ne yayi wane ne, sannan ya bata ya ce mijinta ne ya kawo sako. Ya kwatanta mata matsayin shi shi a wajen mijin kenan lahiya launi ko baya nan yana iya zuwa. To daga nan sai ya ɗora zuwa duk lokaci zuwa lokaci, sai ya kewayo su yi hira su tattauna, har ya kai da ya yaudare ta saboda yarinya ce. Da ya yaudare ta ƙarshe ya yi zina da ita, ya ma ci gaba da yi lokaci zuwa lokaci, duk in ya zo sai ya zina da ita. Kamin ka ce mi in yanke dogon labari, asirinsu ya tonu, ya tabbata cewa sun yi zina. To kuma a shari'ar musulunci me za a mata ita? Jehe ta za a yi ko? Shi kuma bai taɓa aure ba, za a mai bulala. Aka mai bulala 100, ita kuma aka jehe ta har lahira. Yanzu waye sanadiyar hallakar da wannan matai? Mijinta. Me sirrin hallakar wai? Watsa sirri na zamantakewa. Shi ya sanadiyar yanzu ya shekar da ya sata ta lahira cikin ɗan lokuta kaɗan dalilin ɓamɓasa labarurruka na sirri. To don haka a zamantakewa ta aure, duk abin da kika san mijinki ya yi kuskure ne, ba haka ya kamata mijin kirki ya yi ba, to ana son ki ruha mai asiri. Sai in abin ya citira ya kai maki intaha yana ta damunki, to lokacin mutum na farko da ya kamata ki je ki faɗa ma mahaihiyarki, saboda ta hi kowa ƙaunar ki, ta hi kowa sanan maki hanyoyin alheri. Idan rabuwa da mijin zai zama alheri, ita za ta nemi mahita. In kuma ba haka ba, ita za ta ba da mahita. Sai in babu yanda za a yi, abin ya citira, lokacin nan ne kadai za ki faɗa mamaki. Amma wallahi yanzu akwai matan da kullum kowace sahiya sai sun kira gidansu sun ba da labarin abin da ya gudana a gida. Kowace sahiya, saboda yanzu salula ke akwai. Ita ma matar ta zama salula. Mijinta yana fita yana ba da ba ƙirƙirƙirin. Yau ba kuma san yau abin da ya ba, wallahi kamin ma ya fita sai da ya harare ni. Yo, aikin banza doluwa. Haka kullum sai ta kira ta faɗi. To, ni maudu'in da zani kuma ga malam sun zo. Maudu'in da zani ni ma ina ga bin sawun Malam Mukhtar zani saboda ka in ƙirƙiro wani sabon maudu'i. Dasawa zani daga inda Malam Mukhtar ya aji. Kenan ya aje kan zancen sirri, wato riƙe sirri, kuma ya ce abubuwa da yawa ne zai faɗi na ba da shawarwari. To bari in gwada, duk da na san wanda ya tsaro za su yi wanda zan gayi da kai. Abu na gaba cikin abubuwan da ke ƙara riƙe zamantakewa. Na farko, ayan nan da Alaramma ya karanta, Allah ya ce yana cikin ayoyin shi Allah ya halitta muku mata daga kawunanku, sai ya ce kuma ya sanya ƙaunatayya tsakaninku, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya ƙaunatayya tsakaninku da tausayi. To ƙauna da tausayi wannan yana cikin ginshiƙai waɗanda ake so a samar da su A cikin zamantakewa. Sannan ayat ta ce kuma wanda ya aure ya yi aure ne saboda ya samu natsuwa da wannan matar tashi ko? Da kin ga mijinki bai samun natsuwa da ke, to bai kamata ba ke a ce kin samu natsuwa in kina da hankali. Duk wanda ta fahimci mijinta bai samun natsuwa da ita, to ya rasa wani ɓaɓɓakeken shishshike na zaman aure. Shi ya sama in muka dubi ayoyin Ƙur'ani sai mu ga matar da zama da ita babu natsuwa, ko kuma babu tausayi, ko babu ƙauna, ko babu jin ƙai, ko babu haƙiƙanin zamantakewa mai kyau, ko kuma ta bar haihuwa, Alƙur'ani bai ma cika kiranta ba zauja. Kusan ko me yake kiranta? Imra'a yake kiranta. Sai a ce macen shi, ba a cewa matar shi, saboda aka ce mata to ana buƙatar natsuwa ta shigo, ana buƙatar ƙauna ta shigo, ana buƙatar komi ya je daidai. Duk lokacin da zaman aure ya zamo akwai matsala cikin shi, to babu wata ayar Qur'ani da ta kira wannan macen da matsayin zauju. Karanta ayoyin Qur'ani da kyau, za mu ga cewa duk inda ka ji an ce imra'atuhu, to matsala ke akwai tattare da wannan mata. Amma inda ka ji an ce zaujatuhu ko azwajan, to za ka ga lahiya launi, komi na tahiya da kyau. Ashe mace ba ta karɓa sunan mata aure sai in ana iya samun natsuwa tare da ita, ana iya samun ƙauna, ana iya samun wato, ana iya samun tausayi. Komi yana tahiya da kyau, ba ta lalata mayata ta sha ƙwayoyin hana haihuwa. Amma bari mu karanto wasu ayoyi da suke nuni akan haka. Aran makawo wata aya da aka ce imar a cikinta, ko ma wace ce, kakka damu.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
Ka gana an ce wa in imra'atun ko, idan aka samu wata mace khafat min ba'liha nushuzan, ta ji tsoron tsatsaniya, wato min ba'liha daga mijinta. Nushuz shine wato ɗaukar kai ko wuce iyaka, ma'ana tsatsaniya da saɓani duka yana shiga. Kalmar nushuz kalma ce wadda take nuna wato ɗagawa. To ɗagewa da wuce iyaka cikin zamantakewan aure duka kalmar nushuz ta shiga ciki. Idan wata mace ta ji tsoron matsala daga mijinta, Allah ya ce babu laifi su sulhu. Kaga ba a ce idan matar shi ta ji tsoro ba ko? Saboda anan tunda ma ana zancen sulhu kenan ba lahiya. To cikin wato suratul hatab aka ce wa mar'atuhu.
وامرأته حمالة الحطب.
Matar Abu Lahabin ake zance, ka san ba lahiya. Kafirci ma ya shigo, ina zancen zaman lahiya ko zaman nutsuwa ko zaman aure mai kyau. Shi yasa sai aka ce wa mar'atuhu, da macen shi. Aka ce da macen shi hammalatal hatab ko? Allah ta'ala ce daraba Allahu mathalan lil ladzina kafaru.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة لوط وامرأة نوح.
Eh, haka nan ne ko?
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة لوط نوح وامرأة لوط.
Allah ta'ala ya ce daraballahu mathalan lil kafaru. Allah ya buga misali ga wanda suka kafirce, sai ce imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Yace maccan annabi Nuhu da maccan annabi Lut. Kaga sai ce imra'a ko? Saboda ba lahiya tsakaninsu, babu natsuwa, babu zamantakewa irin ta aure, sai bai kira ta ban ma maccan shi, bai ce haka ba, sai ce wato kawai mace ba mata ba. Wato Allah ta'ala yana zancen matar Annabi Ibrahim lokacin da ba ta haihuwa kwata-kwata, sai ce wa mar'atuhu qa'ima.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Kaga ana zancen ba ta haihuwa ko? Kenan akwai baraka. Sai aka kira ta wato wa mar'atu, kuma matar aka ce ba a kira ta ba wa zaujatu ko wa zaujuhu, sai aka ce wa mar'atuhu, kuma macen shi qa'ima tana nan tsaye, fa dhahikat, sai ta yi dariya ko sai ta yi haila.
Fabasharnaha bi Ishaqa, sai muka mata albishir da ɗa Ishaqa. A nan matar Annabi Ibrahim, matsalan da ke da kwai shine ba ta haihuwa. Kenan akwai tawaya cikin abin da ake ce ma aure ko? Sai Allah bai kira ta ba zauja, sai ya kira ta imra'a. Matar Annabi Zakariya, Allah ta'ala da ya faɗi cikin suratul Maryam ya ce izna da rabbahu.
إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب أنى يكون لي، قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
Na'am.
ولم أكن بدعاء ربي شقيا. ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا.
Ya ma isa kana. Mahallu shahidi shine Annabi Zakariya yana addu'a Allah ya bashi magaji wanda zai ci gaba da karantar da mutane. Cikin addu'an shi sai ce wa kana timra'ati, kuma mace ta ta kasance aqira, bakararriya ce, ba ta aihuwa. Kaga sai aka kira ta imra'ati. To amma ka koma cikin suratul Anbiya, lokacin da Allah ya gyara mata mahaifarta, ya karɓi addu'an shi, sai ya ce wa Zakariya iznada.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Kaga a nan Allah ta'ala ya ce Annabi Zakariya da ya addu'a fastajabna lahu, sai muka karɓa mai addu'an shi. Wa wahabna lahu Yahaya, muka bashi da Yahaya. Ta fara haihuwa ko? Yanzu ta zama zauja. Wa aslahna lahu zawjahu. Allah ya ce sai muka gyara mashi matar shi. Sai bai kira ta ba da macen shi, sai kira ta da matar shi. Don haka da zarar akwai wata tawaya ko baraka a cikin zamantakewa, to istilahin Qur'ani ma da duk wanda ya bibiyi ayin sai ya canzawa yake. Kwata-kwata lokacin da akwai wata tangarɗa ko wata tawaya, ko dai kafirci ko kuma rashin natsuwa ko rashin aihuwa, kawai sai a kira ta imra'a. Amma lokacin da ya zama na komi daidai, sai a kira ta zauja. Saboda haka asali zamantakewa aure ana son mace wadda za ta zauna gidan mijinta ta karɓa sunan mata, ba mai gantali ba. Ka san da samun mata irin na da masu zaman aure tsakaninsu da Allah wuya ke gare shi. Irin yanzu halin da muke ciki, in ma mace mijinta bai iya haƙuri da kai kawanta, to dole sakin ta za, wataƙila ko sati 3 ba a yi siyasa ta. Wata fa daga aurenta ba ta wuce sati da aure so take a fara hita yawo kamar rimbu. Daga yin auren bai wuce sati ba ta fara matsa a huta a huta. Alhali a da mace in ta yi aure wata wata har sai ta haihu ma bata hutu ba. To yanzu ba ma kama barzancen wai hita kamar bera bir ta huta ta dawo ta huta. Yanzu wasu mata ma fada suke azawa a ƙofar gida, wallahi. A nan cikin Maraɗi. Kawai mata za su zo wayan da maza ke hutawa suna shan iska, su ma kawai 'yan duniya ne. Sai ga gaba ɗayansu sun huto, wata ma har da ɗanta nan take shayar da shi ga titi. Wai sun huto, wai mata ne, wai matan musulmi, ba garin maguzawa ba ko garin arna. A nan cikin Maraɗi, a cikin Maraɗi ke da kai mata masu cin fada. Wagga mace aure ta huto, ita ma waga ta saba mijinta ta huto, ita ma waga ta huto, sun haɗu wajen ɓartaya. Duka sai su zo su zube, su shimfiɗa tabarma ko su shimfiɗa tabul, ko a aza wani tabul, ko kuma kawai su ta ɓaɓa ɓaɓa, wancan ta tahi, wancan ta mutu, wancan ta taso, wallahi haka nan zuba a dashe yayi kaza kaza kaza. Haka za su yi ta labarai nan wurin. Ga titin Allah ta'ala. To wannan yana cikin abubuwan da suke ɓata zamantakewa. Domin duk mijin ƙwarai, in dai miji mai karɓa sunan miji ne, ba zai taɓa jin daɗi ba a ce ga yanan ya dawo daga wajen aiki, ya tarda matar shi zaune ƙofar gida dambare. In kauke ga mijinki shi bai damu ba, a to baki da miji. Ki ta addu'a Allah shiryar da mijinki ɗora maki faɗa. Domin wannan ba miji ba ne, malam zuru ne. Duk wanda zai zo yana kallon ki, Kin huto kin bi titi ko kuma kin tafi wani wuri, wai bai ma damu ba. Yau wancan hita aka yi, eh, ya hakin dawo, eh, to sannu. Wallahi baki da miji, malam zuru gare ki. Kuma malam zuru bai shiga aljanna. An rubuta a ƙofar aljanna cewa duk mijin da bai damu ba da tarbiyyantar da matar shi, to ba ya shiga aljanna. Saboda haka in kin ga mijin, in kina da miji wanda yake damuwa in kin hita ba da izinin shi ba, ko in kin fito waje kina shan iska, zai damu ya nuna, wallahi ki gode ma Allah, kin samu miji wanda zai tarbiyyantar da ke, ya taimaka maki wajen bin Allah, kake zama ƴar wuta. Amma da ya zama na mijinki har ma za ki iya wani abu, kina wallahi shi baban Bara'atu ba ruwan shi gidan nan, duk abin da za a yi wallahi ba abin da ya ja mai kai. In ma ana wani iskanci aka ce ga ni, sai ci haba, ku ci gaba da kayan ku, ai shi ba ruwan shi, wallahi shi ba da irin wannan. Ai kamar kina tona ma mijinki asiri ne cikin sauran mata. Kina nihin ke mijinki sagalebe ne, sakarai ne, dolo ne, baho ne, baya cikin wanda suka kula da nauyin da Allah ya ɗora bisa kansu. Mu sani Allah da ya yi wa matan annabi umarni cewa wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Wa qarna fi buyutikunna, Allah ta'ala ya ce kuma ku zauna cikin gidajenku. Shi sa malamai suka ce asali a ɓangaren mace shine zama gida. Da an ga ta huta to akwai wani dalili babba. Amma abin da ke asali, macen aure ta yi zamanta gidanta shine asali. Wata buƙata ta larura ta rashin lahiya sai ta je neman magani, wata buƙata ta dole ita kaɗai za ta sa ta huta. Amma da kin ga kina cikin matan da ba su iya zama, in kika kin yi sati baki huta ba, to ko babu CDD babu saɗaɗa sai kin ƙirƙiro hita. To sorry, ke ba ki kama da matan aure. Ke ba ki kama da matan aure, kaddara ce ta rayuwa ta saya auro ki ya kawo ki, amma ke ba ki cikin waɗanda suke karɓa sunan matan aure. Saboda haka zama, lizimtar zama, macen da take zama gidan aurenta ita ba ma'aikaciya ba ce, ba ta aikin gwamnati, da kuma macen da ita ma'aikaciya ce, wace ce ta hi karɓa sunan macen aure? Wadda ba ta aikin gwamnati. Wallahi ta hi ki karɓa sunan macen aure. Ke da kike aikin gwamnati ko kina wato karantarwa ko kina waye, akwai ɗan tawaya saboda yawan hitan nan da kike ya tawaye abin da ake ce ma zaman aure. Shi yasa kake ganin ka lura da kyau, duk uwa wadda ta yi lizumtar gidanta, to insha Allah ɗiyanta sai sun yi samun kulawa, sai sun yi samun tarbiyya, sai kaga ɗiyanta a tsare kullum. Amma duk uwa wadda take sarkin yawo ce, ita rimbo ce, yau ta yi nan, gobe ta yi nan, gobe ta yi nan, wata rana ka same ta a ci da kohoto. To wannan insha Allah sai kaga ɗiyanta suna da baraka, kuma za ka kullum ɗiyanta tattarwace wawwace hirgice. Yau suna wajen kakarsu, gobe suna wajen uwata, yau suna wajen makwabta. Haka ɗanta zai taso bai san uwa ba, bai san daɗin uwa ba, bai san lelan uwa ba, bai san zama kusan uwa ba, saboda mayawaciya ce uwar tashi. Sarkin ragaita. Abu na gaba wanda yake inganta zamantakewa ta aure kuma yake wato sanya mace ta karɓa sunanta na macen aure shine mace ta zamo mai tsafta, mai kwalliya, mai kula da kanta a cikin zamantakewar ta aure. Wanda wannan shishike ne babba. Allah, in lokaci ya tsaida mu, inda na ga lokacin bai isa ko rabin awa ma haka, saboda malam suke rabin awa ya yi gun. Don haka mace daga cikin ginshiƙan da ke riƙe aure akwai kwalliya da tsafta. Mace an halicce ta da kwalliya. Awa man yunashsha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Malamai suka ce kallon wagga aye da wasu ayoyi daban suka sa malamai suka ce duk macen da take kwalliya to lokacin nan ne take ida cike matsayinta na mace. Amma idan abin da ake ce ma mace misali abu 100 ne, So sai ita ta fito ba kwalliya, to yanzu ita 60 gare ta kenan. Sauran 40 sai ta haɗa da kwalliya. Shi yasa kake ganin mace ko da aka haihe ta tun tana ƴar ƙarama, tare da tausayin uwa da ƙaunar uwa, amma za ta huje mata kunni. Huda kunne abu ne mai sauƙi? In huje kunne abu ne mai sauƙi, a zo a gwada a huda na alaramma. A samu ta subala ko allura yanzu a huda kunnen alaramma a gani. Huje kunne ba abu ba ne mai sauƙi, yana da bala'i da raɗaɗi. Amma uwa duk da ta san wannan zahin da ciwon, ita da kanta take farin ciki an huje kunnen ɗiyarta. Saboda mi? Saboda kamar yadda Allah ne ya faɗi, mata suna tasawa cikin kwalliya. Tunda cikin kwalliya suka taso kenan, dole sai mace ta yi kwalliya sannan ta cika mace. Duk irin kyawun mace, duk irin halittar da Allah ya ma mace, wallahi in ba ta yi kwalliya ba za ka ganta kamar ɗiyar laka. Dole sai ta haɗa da kwalliyar nan kaɗai za ta ida cike giɓi da ɓaraka. Saboda haka.